Na kowa a dawo naka kai ka wannan abu daban mamaki ya Muhammadu, abin da ka zo mana da shi. Kaji su kuma ta nan ne gurban shi. To haka nan in ka zo da sunna yanzu, da malam wani da ƙungiya wance da ƙungiya wance, dukkan su ba su faɗa wannan ba sai kai kuma ka ce ba kai ka faɗa ba. Gashi nan abu ne wanda yake tun zamanin musulmin farko, ko Allah ne ya faɗa ko manzo Allah sallallahu, kuma haka aka fassara shi sahabbai ko tabi'ai. Menene abun mamaki a ciki? To kullum haka suke, abun mamaki ne su baƙi, ƙwaƙwalwa ba ta ɗaukar saƙonsu da sauƙi. Haka nan salafawa suke a kowane zamani. Don haka ka yadda da gurban nan. Malam Ibrahim ya samu komawa Ghana lafiya lau. Jiya ya kira ni, ko da ya je Ghana ma ya tsaya ya yi wa'azi ne a wani masallaci, ya ƙara kwana kafin ya ƙara garin su. To sai yake gaya mini a daɗa gaya ma 'yan uwa dai su ta haƙuri kan gurban nan. Kalmar da ya kula da ita kenan, ƙila akwai abin da ya lura sai maimaitawa yake, a gaya muku ku ta haƙuri kan gurba. Shine kuma sirrin rayuwa, ai ta haƙuri, ai ta haƙuri kan gurba. Mun ga waɗanda gurba ne a zatonmu mafi kyau, muna kyautata musu zato akan hanya suke mai kyau, sun yi shekaru a kai, amma gurban nan ta sa su suka koma cikin 'yan ahlul ahwa'i wal bid'a, suka saji, wai saboda su ba su so su ware komai a kansu ake yaɗawa, komai ake yarfa musu. Ka daure, rayuwar kwana nawa ne? Ko ka shekara 150 dai, kwana nawa ne dai? 150, 150, 150. Ka duba tarihin duniya wani da sauransu, wani ya mulki kaman ba zai kare ba, kaman Fir'auna, ya daɗe ya daɗe, ba shi ba alamar shi. Da wanda suka ji daɗin duniya suka daidaita a mulkin duk sun tafi. Kai ma za ka tafi, komai daɗewa tafiya ne, dole ne. Don haka ko ya kai 150 a duniya dai, kwana nawa ne? Ba mai yawa ba ne dai, ba dai mai yawa ba ne. 150 ba da yawa ba ne in ka duba tarihin duniya da kuma adadin kwanaki ko kuma daɗewar lahira da nan abadan abadan za a yi ta zama. To 150 ba komai ba ne. Ka yi haƙuri da gurban nan. Ya ce su salafawa dai a kowane wuri kaɗan ne, wahum fi gurba, suna cikin gurban nan ne, ma ahalil ardi umuman, in ka kwatanta su da mutanen duniya, wa ma ahalil ahwa wal bid'i khususan. Haka kuma in ka ɗibi 'yan bid'a da 'yan son zuciya, sannan ma za ka gansu 'yan kaɗan ne cikin kaɗan. Haka nan duniya Allah ya so mutanen Allah ba su da yawa, aljanna ma mutanen cikinta ba su da yawa. Ka zauna cikin 'yan kaɗan ɗin mana, ka haƙura mana, ka haƙura da shura, ka haƙura da waɗansu mudahana da waɗansu abubuwa da za a yi ta bijiro ma da shi kana faɗawa don ka tafi da su. Wai sha'awa ake a tafi da kai, kai ma in ka laifi za a kore ka, kaza mun ce ka je kai kaza, dole ka zo ka bayyana ka duk wannan, wai don kai ta bi da su kasu ya fice ka gefe, sai kai ta mudahana kana ta daddanna dokokin Allah dan nasu. Ba za mu baka security ba. Yayin da aka kalama sharri aka ce kai dan Boko Haram ne, ba za mu san da kai ba, ba za mu ce mun san da kai ba. A lokacin da aka kama annabin Allah Ibrahim aka sa a wuta, ku gaya mun ƙungiyar da ta ceto shi. Amma wanda ya ceto shi daga cikin wutan yana nan har yau? To me za ku tsaya kuna wani kai kai komo, kuna biyan ma wasu suna ta sa muku dokoki, kuna bi, kuna rabuwa da sunnoninku a hankali? Ba mu son security naku, ku cinye abinku. To ni na ma jera da nisa. Ni ɗin da suka riƙe ni kwana 50 a tsare, a gaya mini wacce ƙungiya ta fito da ni, wacce ya sunanta. Tun da bata zo ta fitar da ni ba, don haka ba ta da bakin magana ma. Ta banni ba sai na yi ta ba. Sunna ta ishe ni. Amma a yi ta caccanza zantuka ana wai in ba kai kaza ba, ba za mu ma kaza ba. In ba kada ku yin. Shi wanda muke yi mai shi ya halitta, ya halicce mu, ya ce ya kuma bautar da mu mu yi, mun yi imanin ya isa ya mana. Da haka ku haƙura da gurban nan fa, ku riƙe ta don kuna ‘yan kaɗan za a yi ta muku abin nan.
Wannan ba matsala ba ne. Haka nan musulmin farko suke. Amma ku kula, ba cewa aka yi da wannan dalilin mu don mun imani da gaskiya ce muke kai za mu je mu dangwalo rikici kamar yadda wasu ke faɗi ba. A'a, ku ne mafi ƙarancin mutane. A mahalan ya ahalar sunna fa innakum aqallun nas, mafi ƙarancin mutane ne ku. Don haka kada ma ku biye musu ne, amma ku ku kafe ku tsaya a inda kuke. Ai inda ba don ku nake ma huɗu ba ma ba zan tsaya yana wannan jawabin ba, saboda na san shubha nan nan tana da ƙarfi, sai ta shiga zuciyanku ta ɗan yi muku ɗan rawa haka. To shi yasa nake muku bayani, zuciyarku ta tsaya daram akan hanya kuke insha Allah. A kowace hanya akwai milestone, wannan allunan bakin hanya da suke nuna maka zuwa gari kaza kilomita kaza ka ci saura kaza, zuwa gari kaza kilomita ka ci kaza saura kaza. To haka hanyar Allah ma akwai su. Shine waɗannan gurba. Kai kana hanyar Allah amma babu gurba, kowa ya karɓe ka. Ba mu ga wannan allon hanya ba da yake nuna kana tafiya kan hanya. Dole ne sai ka ga gurba. In ka ga gurba to kana kan hanyar ne. Ka ga adawa wurin ahlul ahwa'i wal bid'i, sai ka san kana hanya ne. Kai ma kuma ka kyamace su, kada ka biye musu, kar ka intima'i, sai ka san kana kan hanya ne. Waɗannan su ne alamomin hanya da ake sawa a gefe, da su za ka riƙa auna da su kake tafiya ko ba da su kake tafiya ba. Akwai da yawa sun faɗa daji babu allon hanya, wai su da niyan za su je Abuja, amma sai suka wuce ta jere, suka wuce Kagarko, suka yi gaba. Ce ai ba nan ba ne, akwai inda za ka ɗauki hanya dama. Sun ɓace. In za su shekara suna tafiya ba za su kai ba, saboda ba su bi hanya ba, sai dai su gansu a can kudanci. To haka nan ma da yawa daga cikin masu da'awar salafiya Ahlus sunna sun fada daji. Dole ne ka san allunan hanyar nan. Na farko, manyan malaman sunna na duniya sanannu, kana tafiya tare da su? Eh, tare da su kake tafiya, to kana bin hanya insha Allah. Akwai gurba? Eh, akwai, to kana kan hanya insha Allah. Akwai adawa daga yan bid'a da yan san zuciya? Eh, akwai, to kan hanya kake. Kai kana ture dukkanin wani tayi da aka yi maka naka shigo cikin wata ƙungiya ko waɗansu jama'a wanda ba wannan hanyar ba wacce annabi sassan ya bar mu akai, ba wata shugaba a kanta, ba wani abu nan, eh, kana turewa, to akan hanya kake. Da waɗannan za ka yi ta aunawa har ka kai. Yaushe ne ranan kaiwa? Ranan kafa daula? Ranan mutuwanka akan wannan hanya, to ranan kaiwa ke. Ka daure ka tsaya akan hanyar ka mutu, shine manufarka. Dan hanya ce mai tsada. Shi yasa annabi ya ce mu riƙe ta da ƙarfi, abdu alaiha bin nawaji, saboda tana da tsada, sai an ƙwace maka, ko dai hassada ko dan wani dalili, amma sai fa an nemi araba ka da shi. Kana daina wa'azin ka koma irin wa'azin su, izahum yastabshiruna, daɗi. Ka fa daina wa'azin sunna ne kawai, ka dawo irin su, sai su ji daɗi, su ce yanzu ana ai namu ne, a ya daina wannan abubuwan, a ya daina. Kana farawa kuma a cewa wannan kad kunta fina marjuwan, amma da sharadi qabla haza. Da dai kana da kima, amma yanzu baka da kima a wurin, baka da kima. Wani yake cewa da in ka kira mu duk za mu zo, amma yanzu ba za mu zo ba. Ai da ba mun san ba za ku zo ba, ba ku zo mu sunna ba, sai kiran wani mutum ne za ku zo? Kiran manzan Allah ma kun ki zuwa mishi, sai kiran wani mutum ne na al'amuran duniya ne da kullum za ku zo? Ai amma ba za ku zo ba. Abu ne a sananne, ai mu baya ba mu mamaki. Mai haƙuri da gurban nan shine abin da malai yake cewa. Mun ji maganar Imam al-Baghawi. Ina ne za mu tashi? Asani ko?
Fa ana Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariba kama bada wa sayaudu kama bada. Wato musulunci ya fara, hadisin Abu Huraira, musulunci ya fara bako, wa sayaudu kama bada ghariban, sannan kuma zai koma bako kamar yadda ya fara. Bako fa anan da ake nufi, in ka zo da abu sai a ce kai wannan wani irin abu ne ba mu gane ba. La nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa walau la rahtuka larajamnaka wama anta alaina. Wannan siffa ce kowane annabi ya fuskanci wannan, haka duk mai wa'azi da yake kan hanyar zai fuskanci wannan. Sai wasu ba sa gane wannan wace magana ce nan, ana nufin kaza. Wani ya gane wa'azin tsaf amma sai ya ta'auna, to kenan wane fa, wane kenan ba daidai yake ba. Da wane kake gane gaskiya ko zaka gane wane ne da gaskiya? Ka yi kalbul haqa'iq kenan, ka canza ma gaskiya wuri. Ai za a gane gaskiya ne, za a gane mutane ne da gaskiya sun bi ta ko ba su bi ta ba, amma ba za a gane gaskiya da mutane ba ne. Wane kaza, don haka ba gaskiya ba ne. Ina dalilin shi? Inda dalili ya kawo, to wannan ahlul ilmi sai su duba dalilin, a nasa su tabbatar mana daidai. Mun gode Allah da ya bar mu akan sunna har yanzu manzon Allah ke da bakin magana. Sauran kuma manzon Allah ya gama magana tuni, yanzu su wane ke da bakin magana. Mu ba mu yarda da wannan ba, mu har yanzu mun ce shi ke da bakin magana har mu haɗu da shi a bakin tafki insha Allah. Fatuba lil ghuraba, ma dalla da waɗannan da ake ganin su suna zuwa da abubuwan nan da ƙwaƙwalwa ba ta ɗauka a cewansu shine abin nan ɗin ayi stranger ɗin shine baƙontan ko baƙon. Wani ina so ne in rabe mana kalmar da Hausa, na kasa kamo ta da Hausa. Don aka ce baƙo, abin da ƙwaƙwalwarmu take ɗauka yawanci kawai wani baƙo ya zo ya tafi, wani da ya zo kwanan nan. A'a, ana nufin wanda ya zo da abin da wai ƙwaƙwalwa take ganin ita ba shi ta saba ba, ba shi take so ba, ba shi ta sani ba. Ya zamo baƙo mana, fahimtar baƙuwa ce. In aka duba ƙur'ani da hadisi sai a ganta ita ce ta asali. To duk wannan tsawon zamanin da muke kanta yaya? Sai ka ji suna ma tambaya, fama balul qurunil ula ala ilmu hamene, sai ku ba su amsa haka kawai. To su duk waɗannan da suka rayu a nan ba da wannan fahimtar ba yaya? Ai kafin fahimtar tasu akwai ingantacciyar fahimta ai ta farko, a kanta kuma aka rayu. Su akwai tarihin da aka samu ta. Misali maulidi, ai a zamanin annabi da sahabbai da tabi'a da tabi'a na babu wannan maulidin, sai aka same ta a wani karni daga cikin karnoni a Masar, daga wasu mutane yan Fatimiyya suka zo da ita su kuma. To yanzu an ce ba kyau, sai su fara tunani yanzu duk waɗannan da malam wanda malam wanda suke ta abin dukkan yanzu ba daidai suke ba, yaya matsayin su? To ka ce inda Allah kawai. Allah kaɗai ya sani, amma mu ba maganan matsayin wasu muka zo gaya maka ba, mun zo gaya maka cewa matsayin addini a kan ka kai. In ka ji fa nema, in baka ji ba to innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Qala, wato wannan hadisi ne wanda yake Muslim ya rawaito. Qala Yunus bin Ubaid, asbaha man idha Arafa sunna arafaha ghariban wa aghraba minhu man yu'arrifaha. Wato yau mun wayi gari duniyar yadda ta zamo, duk wanda ya san sunna ma zai santa ne a wata baƙuwar hukunci, wani abu sabo wanda da bai san shi ba, bai ji ana faɗi ba. Yanzu haka sunna ta zamo, duk sanda aka faɗa sai ka ji wani abu ne sabo kawai, ba haka ka saba ba, ba haka aka gaya maka ba da. Sai ke cewa to wa aghrabu minhu, wanda kuma ya fi zamowa baƙon kuma shine man yu'arrifuha, shi wanda yake koyar da sunna din.
Wanda yake koyar da sunna. Ita akan kanta sunnan baƙuwa ce wurin mutane. To wanda yake koyar da sunna.